Bismillahirrahmanirrahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 30. Ya faɗa a fusace. Ihsan baki ta taɓe tana cewa, "Ni har yanzu ban gane ɗan akuyan da ke magana ba. Kowa ya faɗi abin da zai faɗa." Tana kaiwa nan ta katse wayarta. Da sauri Ayan ya wurgar da wayar ta watse. "Ni take kira da ɗan akuya?" ya faɗa yana nuna kanshi. Kawai ya dinga sauke ajiyar zuciya saboda yadda zuciyar shi ke harbawa. Bayan sallar Magrib Husna ta zo tafiya, Ihsan ta raka ta har bakin gate. Sannan ta ce za ta koma ciki. Ɓata rai Husna ta tana cewa, "Amma baki da mutunci, yanzu in zo gidanku amma bakin gate za ki rako ni?" Ta faɗa cikin ɓacin rai. Da sauri Ihsan ta ce, "Wallahi babe, na mance rabon da in taka waje, ina tsoron in haɗu da wannan shegen." Baki Husna ta taɓe, "Please ki raka ni," ta faɗa tana jin Ihsan waje. Allah ya taimaka ta rufe kanta da small veil. Bata ƙara cewa komai ba, ta fara binta suna hira. Daga nesa Ayan da ke dawowa daga masallaci ya hango su. Duk da gari ya fara duhu, ya san Ihsan ce tafe, da sauri ya koma gefen wani umbrella tree ya tsaya kan shi don kar su gan shi kuma kar su gane shi. Sai gashi kuma ba ma su gan shi ba, suna hirarsu har suka wuce inda yake tsaye. Murmushin mugunta ya saki yana lumshe idanuwa saboda ƙamshin turaren Ihsan. Yana ganin sun wuce shi ya yi saurin kama hanyar gidansu. Da sauri ya ɗauki mota ya dawo ya tsaya still under tree, lokacin gari ya gama duhu. Sai da suka kai bakin titi Husna ta samu abin hawa bayan sun daɗe tsaye suna jira. Nan Husna ta shiga suka yi bankwana don ta faɗa mata za ta Maiduguri. Kan hanyarta na dawowa tana ta sauri don street ɗinsu ba kowa. Ayan na ganin ta daga nesa ya fito ya tsaya yana jiran isowarta. Tana zuwa inda yake tsaye bata ankara ba ta ji an kama ta. "Wa na kama?" ya faɗa. Jin muryar Ayan ya sa ta buɗe baki za ta saki ihu, wani irin mari ya ɗauke ta da shi yana cewa, "One word from you, wannan bunsurun sai ya yi maki rashin mutunci da har ki mutu ba za ki mance ba." Da sauri ta gyaɗa mashi kai tana dafe inda ya mare ta. "Shiga motar nan," ya faɗa yana buɗe mata mota. Hannuwanta ta fara yarfawa tana cewa, "Ka yi haƙuri." Hannu ya sa kan lips ɗin shi, "'Yanta kawai tambayar ki zan yi, waye bunsuru?" Da sauri ta fara cewa, "Ba da kai nake ba." "Quiet, ki shiga kawai yanzu ban ji. Ki shiga sai ki faɗa min waye ɗan akuya," ya faɗa yana ƙoƙarin kama ta. Kuka ta fara yi tana cewa, "Wallahi ban shiga." "Allah ko? To za ki gani," ya faɗa yana ƙoƙarin tura ta cikin motar. Kuka ta fara yi sosai, ta yi kneeling tana cewa, "Ka yi haƙuri." Tsayawa kallon ta ya har cikin ran shi ya yi missing ɗinta. Nuna kan shi ya fara cewa, "Ni yake kira bunsuru?" Da sauri ta girgiza kai, "Ba kai ba." "To ni ne kike kira ɗan akuya?" Da sauri ta ƙara girgiza kai. "To wa kike kira da ɗan akuya?" "Ba kai ba ne," ta faɗa cikin kuka. Baki ya taɓe yana cewa, "Ko za ki ƙara kirana da hakan? Mu je in nuna miki halin ɗan akuya," ya faɗa yana ƙoƙarin ɗaga ta daga inda take. Da sauri ta ƙwace tana cewa, "Ni ban faɗi haka ba, please kar ka bar ni. Ka bar takura ni, please ka faɗa wa iyayenka su janye maganar auren nan. Na tsane ka." Shiru tai tana kuka. "Eh, ki faɗa mana kin tsane ni, ni ma ai ina son ki san cewa na tsane ki. Kin yaudare ni, kin ci amana ta, kin cuce ni." Shiru yayi yana huci, Ihsan dai kuka take tana cewa, "Na san ban san meye laifina ba, amma ni dai ka faɗa masu." "Oh, yi min shiru. Me zai hana ke ki faɗa masu na kusa raping ɗinki? Kin ga daga nan za su hana auren." "O, na mance ba za ki faɗa ba saboda kin saba da harkar ko? To ki saurare ni, ki bar ganin kina da kyau. Wallahi kar ki bari a haɗa mu aure saboda wahala za ki sha." Hararar ƙasan ido Ihsan ta yi mishi tana cewa, "Na san in Allah ya yarda auren nan ba zai taɓa yiwuwa ba." "Better," ya faɗa mata yana folding hands ɗin shi. A hankali Ihsan ta miƙe tana kuka, kallon ta Ayan yayi. A hankali ya kama mata hannu. "Me yasa kike farin ciki?" ya tambaye ta cikin sanyin murya. A hankali ta zara hannunta ta goge hannunta ta ce, Ka daina tambaya ta don Allah, amma please, na gaske ne wani ya turo maka pics ɗina naked? Ta tambaye shi muryar tana cracking. Ƙura mata ido yayi, kina mamaki ne? Banza ta yi da shi ta sake cewa, don Allah ka faɗa min. No, I'm not, wannan ya fi ƙarfin wasa, da gaske ne. Kai ta girgiza mashi tana cewa, don Allah ka daina. Bata ida ba ta ga wata mota ta taho. Ganin an dalle su da fitilar motar, da sauri Ihsan ta tafi. Motar na ƙarasowa Ayan ya gane Abba. Kallon shi kawai Abba ya ɗauke kai yana mamakin abin da ke faruwa. Bayan kwana 2 Husna da Grandma ne zaune gaban wannan bokan da ya bata magani ta sa wa Ayan a ruwa. Husna sai kuka take tana cewa,
Ka taimaka min, wallahi in har ya aure ta mutuwa zan yi.
Ta faɗa cikin kuka. Grandma sai buga bayanta take yi. Don Allah ka taimaka mata. Ba zai yiwu a ce aminiyarta ta aure mata wanda ta fi so ba. In ji Grandma. Mutumin dai shiru yayi yana kallon Husna sannan ya ce, Abin da baki sani ba shine asirin da za a ba wa mutum ya ci shine kankat. Shi yasa na baki wannan maganin. Da sauri Husna ta ce,
Na ba shi bai sha ba, don Allah ka taimaka.
Ta faɗa cikin kuka sosai. In yanzu ya jawo hankalin shi kanki, wannan na ɗan lokaci ne saboda zai karye.
Ni dai ba na son ya aure ta. Babu abin da ban yi ba, har hoton tsiraicin tana tura mashi.
Ta faɗa cikin tashin hankali. Mutumin shiru ya yi na wani lokaci sannan ya ce, Yanzu ya za a yi? Ko wani abin za a ƙara baki ki ƙara ƙoƙarin saka mishi ko za ki ci sa'a? Ya tambaye ta, da sauri ta girgiza mishi kai.
A'a, ba zan sha ba, ka nema min wata mafita. Amma gaskiya ba wannan ba.
Ta faɗa tana kuka. Shiru suka yi duka, babu abin da ke tashi sai kukan Husna. Can mutumin ya ce, zan kulle zuciyar shi, ba zai so kowa ba a lokacin, ke kuma sai ki nemi amincin shi. In ya aminta da ke sai ki dawo in baki abin da za ki saka mishi a ruwa ko abinci. Ya faɗa yana kallon Husna, hakan ya yi miki? Husna shiru tai tana tunanin abin da ya ce. Gaskiya anya zai yarda ya aminta da ni har ya amshi wani abu nawa? Ke ba mace bace ba? Yanzu faɗa min hakan ya don ba ni da lokaci. Da sauri ta ce, in har bai so wata ba, ba matsala, ta faɗa a taƙaice. Wani irin dariya bokan yayi ya fara magana yana cewa, faɗi sunan shi. Husna faɗin sunan Ayan ta yi sannan bokan ya ci gaba da abin da yake yi. Wani tulu da ke gaban shi ya daka hannun shi ya ɗauko kuba da makulli ya miƙa wa Husna. Kin ga wannan? Ya faɗa yana nuna key ɗin da ke hannunta. Da sauri ta gyaɗa mashi kai ya ci gaba da cewa, zuciyar shi ce. Yanda wannan makullin ke kulle, haka zuciyar shi za ta kasance a kulle. Amma da sharaɗi, kar a buɗe, idan an buɗe shi kenan, kin gane? A hankali Husna ta ɗaga kai tana kallon key ɗin da ke hannunta. Da sauri ta ce, ina iya zare makullin daga kubar? A'a, da kin zare kin lalata aikin, kawai a haka za ki bar shi, ki tabbatar kin kula da shi. Don zuciyar shi ne, ki tuna ba a buɗewa. Ya faɗa yana miƙewa. Husna dai ƙurawa key ɗin ido ta yi. Grandma, ya zan yi da makullin nan yanzu? Ta tambayi Grandma ɗin. Don sam bata san yadda za ta yi ta ɓoye key ɗin ba tare da wani ya gan shi ba. Shiru Grandma ta yi na wani lokaci kamun tana tunani. Sannan ta ce, ki yarda cikin rijiya. Da sauri Husna ta girgiza mata kai tana cewa, gaskiya a'a. Na fi son shi a kusa da ni, gani nake kamar za a iya ɗaukowa daga cikin rijiyar. Kawai zan saka shi cikin handbag ɗina, hakan hankalina zai fi kwantawa. Ta faɗa tana buɗe bag ɗinta. Kina ganin hakan ya fi? Eh, gaskiya, ta faɗa sannan ta buɗe small side ɗin cikin bag ɗinta. Ta saka makullin tare da rufe wajen. To in za ki canza jaka fa sai in maida cikin wannan. Ai duk inda zan shiga da wannan makullin ne, ta faɗa hankalinta kwance. Bayan sati ɗaya. Yanzu saura kwana 12 biki, kowane ɓangare busy suke da hidima.
Yau aka amshi keys daga hannun Ayan don zuwa ganin gida daga part ɗin su Ihsan. Umma kiran shi ta kan ya kawo keys, ƙiri-ƙiri Ayan ya ce bai san inda keys suke ba. Sai da ya ga Umma za ta ɓata mishi rai sannan ya fiddo su, don shi har yanzu yana kan bakan shi na baya son auren. Su Muhammad sun yi sun gaji, asirin su Husna bai wani tasiri kan Ayan ba. Amma da akwai abu ɗaya da Ayan ya yi noticing, shine bai samun erection. One thing about him shine every morning he want to be with woman. Dan gani yake in har yayi aure babu abin da zai hana shi kusantar matar shi da safe. Amma yanzu baya jin hakan. Kawai ga shi nan kuma bai ɗauki abin serious ba. Kawai yana tunanin gajiya ne da haushin bikin da za a yi mishi yasa hakan ke faruwa. Bai san kulle shi aka yi ba. Husna ta dawo lafiya, inda duk inda za ta da key cikin bag ɗinta. Don har gidan su Ihsan ta zo ta kawo mata saƙo daga Grandma. Ihsan dai ƙara ramewa ta don gani ta ana karo mata kayan furniture saboda girman gidan. Amma har yanzu bata fidda rai za a fasa auren ba. Tana zaune ɗakin ta, Husna na downstairs tana taya mai aiki a kicin. Ihsan da ta haɗa kai da gwiwa amma ba kuka take ba. Ji ta an buɗe ƙofa, ta ɗaga kai don ganin wacce ta shiga. Ai kam da gudu ta taso daga kan gado ta rungume wata mata wanda da ka ganta ka san 'yar uwar Dad ce. Ita ma matar rungume ta tai tana cewa, "My baby." Ihsan fashewa ta da kuka tana cewa, "Anti, sannu da zuwa." Anti ɗaga kanta tai tana kallon ta, "Babe, kin rame da yawa, duk tsoron auren ne? Ko dai akwai wata matsala?" Matar ta tambaye ta. Cikin kuka Ihsan ta fara cewa, "Anti, ban son auren." Bata ida ba matar ta buge mata baki. "Yi man shiru, kin taɓa ganin inda mace ta ce ba ta son aure?" Ihsan da ke rungume da ita ta rufe bakinta tai tana kuka. Buɗe ƙofa aka yi, Mom ta shigo. Matar jiyowa ta ta kalli Mom tana cewa, "Wai me ke damun Hajiya ta ne? Duk ta rame, kuma wai yanzu faɗa min take wai ba ta son auren." Matar ta faɗa wa Mom tana zaunar da Ihsan kan gado. Hararar Ihsan Mom ta yi tana cewa, "Rabu da ita, wannan yarinyar ba ta jin magana. Da babu wanda take so kamar shi." So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.